Sarki.
Gwamnatin jihar Kano ta ce tana nazarin hukuncin babbar kotun da ta soke sabbin masarautu huɗu da gwamnatin ta ƙirƙira domin ɗaukar matakin da ya kamata.
Mai toha ta alfarma. Sanusi mai hali na Sardaunan Sokoto. Sarki mai halin girma. Sarkin Kano.
Wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar ta Kano, Malam Muhammad Garba ya fitar, ta ce ta yi takaicin cewa duk da ikon da tsarin mulki ya baiwa majalisar jihar kan irin wannan batu na ci gaba, amma kotun ta yi watsi da komai. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnati ba za ta zura ido ba ta kuma sarayar da damar da take da ita wajen inganta rayuwar al'ummar jihar.
Kai da ka zo a lokacin yaƙi ne. Arna da sun ji ba Sanusi inda ka zo.
Malam Garban cewa ya yi, duk da cewa kotun ta yanke wannan hukunci, to gwamnati za ta ci gaba da martaba sarakunan yankan, sannan ta ci gaba da yin mu'amala da su.
Da ka zo a lokacin yaƙi ne. Arna da sun ji ba daɗi. Kai na ji takaicin da ba.
Kotun dai ta rushe dokar da ta baiwa majalisar jihar Kano damar ƙirƙiro sabbin masarautu ne a ranar Alhamis ɗin da ta gabata.
Mai tagwayen masu ne. Taka lahiya muje sarki Sunusi mai tagwayen masu.
Babbar kotun jihar ta ce ta yanke wannan hukunci ne saboda an shigar da ƙudurin buƙatar ƙirƙirar sabbin masarautun ba bisa ƙa'ida ba.
Muje sarki. Ka gaji mahaifinka Sarki Ado gun yaɗa addinin musulunci.
Ga dukkan alamu dai wannan hukunci na babbar kotun na nufin yanzu sarki ɗaya ne a Kano ba biyar ba kamar yadda aka ƙirƙira a 'yan watannin da suka gabata. Bari kuma yanzu a daidai wannan gaba kafin mu ci gaba da baku wannan labari mu nuna muku bidiyon wani cincirindo da mutanen Kano suka yi inda suke rera wata waƙa mai taken "Sarki ɗaya ne a Kanon Dabo."
Kano kana da alfarma.
Barista Ibrahim Muktar shine lauyan ɓangaren gwamnatin jihar kuma ya shaidawa BBC cewa kotu ta yanke hukuncin ne ba tare da tsayawa ta yi bincike yadda ya kamata ba.
Alfarma. Sanusi Lamido Sanusi na biyu ka wuce wargi.
A watan Mayun 2019 ne gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayar da takardar kama aiki ga sabbin sarakunan jihar Kano da majalisar jihar ta gabatar da ƙudurin doka don ƙirƙirar su.
Sanya rigar sarki. Wane rago ya sanya rigar saki. Ƙaryar rago ya sanya rigar saki.
Sarakunan dai sun haɗa da Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Bichi da Ibrahim Abubakar a matsayin sarkin Ƙaraye, sai Tafida Abubakar Ila Sarkin Rano da kuma Ibrahim Abdulkadir a matsayin sarkin Gaya.
A gaida mai girma, sarkin Kano kana da alfarma. Sanusi Lamido.
Wani lauya mai suna Ibrahim Salisu ne ya fara gabatar da buƙatar ƙirƙirar sabbin masarautun a Kano da sunan kamfaninsa. Kwanaki kaɗan da yin haka ne kuma majalisar ta yi wani zama don tabbatar da dokar.
Sanusi na biyu ka wuce wargi. Da fari malikal mulki.
Amma a ran Alhamis da take yanke hukuncin, kotun ta ce ba a san inda kamfanin nasa yake ba, kuma ya kasa baiwa kotun gamsasshiyar hujja game da koken nasa.
Shi ne ya ƙage duka komai, komai da komai hada lamurana.
Ta kuma ce Ibrahim ba shi da hurumin da zai shigar da batun majalisar har a yanke hukunci cikin kwanaki 3.
Rasulallahi kai na fi so da ce cirina. Na sa da duka.
Kotun ta ce majalisar ta take dokar kundin tsarin mulki na 1999 da ke baiwa majalisun jiha damar yin dokoki. A don haka ne ta ce ta soke dokar gaba ɗaya.
Ki waƙa ta sannan in tsarkake harshe na. In Sanusi na biyu ya zamta rago.
Tsohon shugaban marasa rinjaye na majalisar jihar Nasiru Muhammad Gwarzo ne ya shigar da ƙara kotun yana ƙalubalantar dokar majalisar saboda a cewarsa ba a sanar da shi cewa an koma zaman majalisa ba don yin ƙudurin, kuma kundin tsarin mulki ya buƙaci sai an sanar da shi.
Ka ƙara. Saraki martaba kake. Kai zamani Sanusi lokaci.
A don haka kotun ta ce cikin dalilin yanke hukuncin nata har da rashin bin ka'idar sanar da dawowar majalisa.
Garkuwar talaka. Maliya ka wuce a ƙetara ka, Sarki Sunusi a Kano.
Maliki Kuliya shine lauyan Nasiru Gwarzo ya ce kotun ta yi abin da ya dace kuma akwai alamar adalci. Dama mun jima muna faɗar haka. A cewar Maliki Kuliya.
Cewar giya a gaida mai girma sarkin Kano kana da alfarma.
A yanzu dai gwamnatin jihar Kano na da kwana 90 don ɗaukaka ƙara idan tana da ja akan wannan hukunci da kotun ta yanke.
Zamani ne, kowa da lokaci ne, zamani na ka ne Sanusi.
To Allah dai ya kyauta, ya sa mu ji alkhairi kuma mu ga alkhairi. Amin.
Ƙarfi ke shiga gadaje. Kai ko da zaki ya san ka sarki.